To jama'a, barkanmu da dawowa wannan hutu na rabin lokaci. Idan ba a manta ba, malam yana cikin yi mana bayani ne akan wacce ake kiranta Raihana, ma'ana ɗaya daga cikin waɗanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ɗauke su a matsayin sadaka. Kuma ya mana bayani yadda aka yi ta shigo gidan Annabi sallallahu alaihi wasallam bayan ƙare yaƙin Ahzab, kuma da cin amanan da Banu Qurayza suka yi, da hukuncin da Sa'ad ibn Mu'adh ya yanke a kansu, wanda wannan ne yasa aka maida matansu da ƙananan yara waɗanda ba su isa ɗaukan makami ba, aka maida su bayi, sauran kuma aka yanke musu hukuncin kisa. To akramakallahu, bayan shigowan Nana Raihana gidan Annabi sallallahu alaihi wasallam, menene ya faru a rayuwanta da Annabi sallallahu alaihi wasallam?
Sallallahu alaihi wasallam. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wa sallallahu ala nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. A wato Nana Raihana bayan ta shigo gidan Annabi sallallahu alaihi wasallam, kamar yadda muka yi bayani, ta faɗo cikin wato rabon Annabi sallallahu alaihi wasallam ne daga wannan wato ganima da aka samu daga wannan yaƙi na Ghazwat Bani Qurayza. Kuma kamar yadda kowa ya sani ne, abu ne a sananne ga kowa, irin wancan zamanin duk inda aka yi yaƙi, waɗanda suka ci nasara a yaƙi haka sukan bautar da waɗanda suka faɗa hannunsu.
Gaskiya ne.
To Nana Raihana ta shiga cikin wato rabo na Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Waɗannan abubuwan da muka ambata na wato kasancewarta ta samu wato zaɓi daga Annabi sallallahu alaihi wasallam da ta karɓi wato ta zama kuyanga ko kuma ya 'yantar da ita a aure ta, wanda ta zaɓi kawai wanda ta ci gaba da zama a wato kuyangarta. Annabi sallallahu alaihi wasallam sai mai da ita wato sadaka shi. A kusan abin da wato zan ƙara akan haka shine wato Annabi sallallahu alaihi wasallam ya samu mata wurin zama, ya kuma wato kula da al'amarin ta haka, yakan dan je gunta haka lokaci bayan lokaci, har zuwa lokacin da Allah subhanahu wataala ya karɓi rayuwarta, wanda ya faru kafin wato rasuwa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ma ta rasu kusan abin da ke tsakaninsu bai wuce bai kai wata ba haka ta rasu. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya mata sutura, ya kuma mata sallah, aka binne ta. Ta dai samu kuma wato falala ta shiga cikin wato Ahlul Baiti, saboda bayin Ahlul Baiti, kamar yadda muka riga muka bayani, su ma kansu Ahlul Baiti ne.
Ahlul Baiti ke.
Ita ma ta samu wannan falala ta shiga cikin Ahlul Baiti, ta samu falala shiga cikin sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam, tunda sahabbi shine wanda ya haɗu da Annabi sallallahu alaihi wasallam mu'minan bihi wa mata ala dhalik. To ita ma ta yi imani Annabi sallallahu alaihi wasallam,
wanda ya haɗu da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi imani da shi har ya mutu akan imani.
kuma ya mutu To ita ma ta samu wannan wato daraja din, duk da cewa ita bata haifi ɗa da Annabi sallallahu alaihi wasallam ba, kamar yadda
ya faru ga Mariya.
Mariyatul Qibtiyya, ita ba ta kai wannan wato matsayin ba. Wannan abin da ya shafi ita wato wannan baiwar Allah kenan, wato Nana Raihana bintu Ka'ab ko kuma bintu Zaid al-Quradiyya.
Na'am. To malam, kafin mu karkare mu shiga fakara ta gaba, ina so a nan wurin kaɗan yi mana bayani taƙaitacce game da alaƙa da ke tsakanin waɗanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ɗauke su a matsayin sadaka da kuma matan Annabi sallallahu alaihi wasallam waɗanda su 'ya'ya ne.
A wajen alaƙa game da wato abin da ke tsakanin mata Annabi sallallahu alaihi wasallam da kuma su waɗannan guda biyu, har ma da sauran da ake ambatawa wanda suke kamar a matsayin sadakai kenan, kusan alaƙa ce da take tsakanin kowace matar gida da kuma baiwa gida. Mun sani cewa duk inda yake wato mutum yana da mata kuma yana da bayi wanda sadakai ne, to wajen ta'amuli da su haka akwai bambanci. Ita matar gida haka ana mata ta'amuli na daban, tana da haƙƙin raba kwana da ita, tana da wasu haƙoƙi wanda ita baiwa ba ta da shi.
Kaga baiwa ba ta da wannan.
Ma'ana ba za a daidaita ta da baiwa ba, ko da a wurin rabon kwana ko wurin abinci ko makamanta haka.
Yawwa, ba za a daidaita ta ba. Ita baiwa ba ta da wannan haƙƙin na cewa sai an mata wani rabon kwana na musamman wanda idan ba a yi ba zai iya zama wani abu.
Zai zama kamar a ce ko rashin adalci ko makamanta.
Ko wani abu. Ita baiwa ba ta da wannan.
Na'am.
Sai dai kuma idan baiwa ta haifi ɗa ko kuma ta yi ɓari, kamar yadda muka riga muka ambata, wannan ɗan nata zai zama mata wato wani shafi'a, wato zai mata shafa'a kenan, zai
Kamar mai ceto kenan za mu ce.
Eh.
Ma'ana zai ɗauke ta daga matsayin bauta, ya ɗan ɗaga mata daraja, ya kai ta matsayin ita dai ba baiwa ba, Ummul walad.
Eh. Ya ɗaga mata daraja. Ummul walad. Ita ba baiwa ce, a ƙarshe za ta zama ya.
Wanda daga ƙarshe dai za ta zama ya.
Saɓanin yadda yake a sauran wannan sauran bayi ko kuma sauran wurare.
Sauran bayi.
A tsarin musulunci, idan Allah subhanahu wata'ala ya sa mace ta zama wato baiwa ga wani, ko ɓari ta yi, to wannan ɓarin nata fa ya 'yanta ta daga siyarwa, ba zai iya sayar da ita ba, amma tana tare da shi a matsayin baiwa shi. Duk wanda Allah subhanahu wata'ala ya kaddara ya koma ga Allah subhanahu wata'ala, to ita fa ta samu yanci, ta kuma ta zama ya. Haka za a dinga ce mata ummu walad fulan.
Na'am.
In kana karanta littattafan tarihin musulunci, za ka dinga ganin hadi ummu walad fulan, ummu walad fulan, ummu walad fulan, ko kuma kaga ana tarihin mutum a cewa ummuhu ummu walad.
Babu shakka.
Duk abin da ake nufi kenan.
Na'am.
Kuma ɗan da ta haifa a tsarin musulunci daidai yake da ɗan da ya ta haifa wanda ba baiwa ba.
Ma'ana shi ma ɗa ne mai cikakken iko.
Shi ma ɗa ne mai cikakken iko. Duk abin da wancan ɗan yake da shi da haƙƙin da yake da shi akan baban shi ma yana da shi. Ba kamar sauran al'ummomi ba. In kana karanta tarihin irin ƙasashen Turai lokacin da ake bauta haka da sauransu, za ga ba haka suke ta'amuli da bayansu ba, banda tsananin wahala da bayan suke sha.
Suke kallafa musu.
Sannan akan samu mai gidan ya mai da wata sadaka, amma ɗan da ta haifa sai ga ƙarshe mai gidan zai iya ɗauka ya je ya siyar.
Shi ma bawa ne kenan.
Shi ma bawa ne ko ɗan shi ne.
Subhanallah.
Wanda kuma a tsarin musulunci kuma dan ta haifi wannan ba zai yantar da ita ba. Duk yadda ta riya mai zai iya ɗaukan ta ya je ya kai ta kasuwa, ko kima sai ta tara 'ya'yan wannan a kai shi can, wannan a kai shi can, wanda an raba su kenan har abada ba su sake haɗuwa ba.
Wato da wannan bayanin naka za mu fahimci cewa shi addinin musulunci har bayi kansu ya kimanta su, ya darjanta su akan irin mu'amalan da kafiran duniya suke musu.
A sosai ma ya kimanta su, ya darajanta su. Kuma ai in ba ka manta ba, na yi maganar yadda wato Allah subhanahu wa ta'ala ya yi maganar cewa bayi, ko kuma annabi yake faɗa mana duk wanda yake da baiwa wato ya tarbiyyantar da ita, ya ladabtar da ita, ya koya mata da abin da ya dace, ya kuma karantar da ita ta zama mai karatu.
Na'am.
Sannan bayan ya gama duk wannan wahalar da ita, sai kuma ya yanta ta, ya aure ta, shi riɓin ladan za a ba shi riɓi biyu ne. Daga mun riga mun yi mun ɗan taɓa wannan maganar ko nan kusa nake tsammani.
Gaskiya. Na'am.
To kaga ba ka samu irin wannan ba. Dalilin irin wannan, in ka bi tarihin musulunci za ka ga wasu da suka zama manya-manyan malaman musulunci, in ka bibiya za ka samu duka bayi ne.
Gaskiya ne.
Bayi ne ko kuma iyayen shi bayi ne aka yanta su suka zama wani abu. Amma ka bi irin misali irin khulafa bani al-Abbas, za ka samu kaɗan ne daga cikinsu suke wato 'ya'yan wato matan aure wanda suke ba bayi ba.
Na'am.
Za su samu galibinsu 'ya'yan bayi ne.
Ma'ana daga cikinsu akwai waɗanda 'ya'ya ne na sadaka daga cikin.
Irin su al-Ma'mun, irin su al-Mu'tasim, har Haruna Rashid, duk irin shaharar da ya yi, irin girman da ke shi, baba shi baiwa ce, sadaka ce.
Na'am. Na'am.
To amma dai irin ta'amulin da musulunci yake musu ya ɗaga musu daraja fiye da wannan yadda ake a sauran wurare.
Na'am.
Banda kuma ƙaidi da musulunci sassa na hanyar da ake samun bayin da kuma hanyoyin da ya buɗe da 'yanta su, wanda rantsuwa ma in ka yi aka buƙaci sai ka yi wannan, aka ce ka 'yanta bayi.
Gaskiya ne, ga sunan da yawa, su zihari ne su rashin.
Sai zihar aka ce ka 'yanta bayi, ko kuma ka yi wato mutum ya yi kisa a kuskure aka ce 'yanta bayi. Ire-iren dai waɗannan abubuwan an buɗe hanyoyi da yawa da bayi za su samu wato 'yancinsu. Tunda musulunci waƙi'i ne, ba wato addini ba ne na atifa da za ka zo kawai lokaci guda ka ce a tsaye da wannan abu. A musulunci bai haka ba.
Komi a tsare yake.
Ba zai yi a tsaye da irin wannan abu a lokaci guda ba, amma a hankali a hankali musulunci ya tsara yadda za a kawo lokacin da za a yi ta ragewa, za a yi ta ragewa har zuwa wato lokacin zai iya yiwa a zo a samu abubuwan sun kare gaba ɗaya.
Na'am.
Wannan abin da ya shafi wannan kenan. To alaƙarsu da matan Annabi sallallahu alaihi wasallam kusan a haka take. Kuma ina ganin kamar mun taɓa magana akan Nana Hafsa radiyallahu anha.
Na'am.
A lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallam aka rawaito cewa ya tara da wato Nana Mariya Qibtiyya a gidanta, kuma ranar kwananta, saboda ta dan fita unguwa haka ta zo samu ya tara da ita, wanda abin ya bata mata rai, take cewa wato saboda ta fi kowa kaskanci a cikin mata shi ne zai mata haka. Har Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa mata cewa ya mata alƙawarin ba zai sake kusantar ta ba, ya haramta ta akan shi kenan. Wanda Allah ya saukar da yawa ya ayyuhan nabiyyu lima tuharrimu ma ahallallahu lak, inda Allah yake nuna mai kada ya haramta wa kanshi abin da Allah ya halatta mai dan ƙoƙarin wato ya daɗaɗa wa wata daga cikin matan shi.
Wato kaman faɗin Allah kenan, ya ayyuhan nabiyyu lima tuharrimu ma ahallallahu lak.
In dai koma tarihi ko kuma ka koma a tafsirin wannan aya, zaka samu wannan yana cikin abubuwan da ake cewa su ne sababin wato nuzulin wannan ayar.
Na'am.
Kuma samun irin wannan na irin wannan kishi tsakanin matan Annabi sallallahu alaihi wasallam haka da sauransu, wata wato hanya ce ta Allah subhanahu wata'ala don ya isar mana da saƙon addinin musulunci.
Na'am.
Tunda ko auren ma da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya wato auratayya da ya na fiye da mata huɗu kamar yadda yake a ga sauran musulmi, akwai hadafi.
Na'am.
Babban hadafin shine Annabi sallallahu alaihi wasallam yana da abubuwa da yawa da yake a cikin gida wanda al'umma kuma suna buƙatar shi, tunda shi kaɗai ne a duniya Allah subhanahu wataala ya sanya komai nashi abin koyi ne, har abin da yake a bayan ɗaki akwai abin da zaka koya a guri shi.
Ba shakka.
To haka akwai abin da yake a cikin gida wanda dole mata ne za su gani, su ne kuma za su isa. Idan suka yawaita kuma suka ga wannan abu, wannan za ta isar da wani ɓangare, wannan za ta isar da wani ɓangare, kaga al'umma da za ta amfana da shi. To nan kishin da suke yi, inda Allah ya ga dama zai iya yin mata Annabi sallallahu alaihi wasallam gaba ɗaya ba sa kishi. A kaga ai mun sani cewa hurul ain,
Matan aljanna.
mata aljanna kenan, babu kishi tsakaninsu.
Gaskiya ne.
Balma matan duniya ma ita man Allah ya ɗaukaka ta ta samu ta shiga aljanna, ita ma ba za ta yi kishi da hurul ain ba. Muna wata Allah ya ba musu.
Amin amin.
Ba ta yi kishi da su ba, saboda ɗabi'a ce da Allah subhanahu wataala ya halicce su akanta.
Gaskiya ne.
To da ya ga dama mata annabi ma zai sa su haka. To amma ba haka Allah subhanahu wataala ya yi ba. Matan Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ba su a ɗabi'ar su irin ɗabi'ar sauran 'yan adam, ya ba su da kishin su. Kishi yakan sa su yi wasu abubuwa haka da sauransu, saboda ni da kai da ke da ma kowa mu koyi wasu darussa daga cikin abubuwan da suke faruwa.
Ƙwarai da gaske.
Saboda duk lokacin da wani abu ya faru irin wannan kishin, Annabi yakan yi ta'amuli da shi, yakan kuma yi wasu abubuwa don ya daidaita al'amarin. Ka gani in Allah ya sa ina da mata fiye da ɗaya, biyu, uku, kuma na cike sun zama huɗu kenan.
Na'am.
Yawwa, idan wani abu ya faru na kishi haka tsakaninsu, ina da inda zan koma in nemo maganin yadda zan yi ta'amuli da waɗannan abubuwa.
Wato sai ka kalli makarantar zaman Annabi sallallahu alaihi wasallam da iyalansa.
Sallallahu alaihi wasallam da matan shi.
Don ka san kai ma yanda za ka rinka warware matsaloli na kishi da ke tsakanin wannan.
Da sauransu. Haka nan kuma ba matsalar kishi ba ma, duk wani dai abin da zai iya faruwa tsakanin mata, kana da inda za ka koma koyi darasi.
Gaskiya ne.
Sau haka yin wannan ma kuma kishin ma da suke, kamar yadda muka ga muka ambata fa, akan Annabi suke kishi. Idan har za a yi kishi akan wanda ba Annabi ba, wani mutum din ma da bai kai darajar farcen Annabi sallallahu alaihi wasallam ba, to dan me za a zarge su idan sun kishi akan Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, khairul khalq
Wani mutum. Sallallahu alaihi wasallam. Wato ma'ana shi kishin iyalan Annabi sallallahu alaihi wasallam ba mata waya ba ne gare su.
sallallahu alaihi wasallam A ba ta waya ba ne. Tunda ai kishi ai soyayya ce take kawo kishin.
Babu shakka.
To wannan yana nuna makurar soyayya da suke wa Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ne, wadda hakan ne yasa suke kishin shi. Wannan a taƙaice kusan abin da ya shafi alaƙa da take tsakanin su kenan.
Na'am.
To malam, kafin ko kuma in ce gabar da muke da ita a gaba, ita ce muna so mu ji shin a cikin iyalan Annabi sallallahu alaihi wasallam akwai waɗanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya taɓa sakansu suka kasance ba sa tare da shi?
Sallallahu alaihi wasallam A tarihin Annabi sallallahu alaihi wasallam tabbas akwai matan da ya taɓa saka. Idan muka ce saki, abin da nake matan da ya aure ta ya tare da ita kuma ya rabu da ita, babu matar da aka sami irin wannan. Illa kawai wato da na Hafsa radiyallahu anha, game da muka gani a tarihinta, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya taɓa wato sakatta, amma ba saki na kome ba, saki uku na gaba ɗaya ba.
Saki na kome kenan.
To da ya sake ta, mai kun ya zama mata sharri, sai abin ya zama mata kuma wani alheri ne, domin da shi ne Allah ya ƙara fito da wata falala ta, inda Allah ya tura mala'ika Jibril alaihi salam ya kawo Annabi sallallahu alaihi wasallam wannan umarnin da yake ce mai raji'aha fa innaha sawwamatun qawwama.
Allahu
Ana Allah na umarninka da ka dawo da ita, wato ka mata komai kenan. Dan me? Saboda ita mata ce sawwama, mai yawan azumi, qawwama ko mai yawan wato tsayuwar dare. Haka wannan falala ce gare ta.
Wannan ba karamar falala ta yadda Allah ya aiko mala'ika Jibril musamman zuwa ga Annabi sallallahu alaihi wasallam akan al'amarinta.
Ba ƙaramar falala ba ce. Sallallahu alaihi wasallam. Tabbas.
A lallai ta samu.
To banda wannan akwai matan da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya aura wanda bai tare da su ba. Al misali akwai Ibnatul Jawn, ko kuma suna ce mata Aljauniya, wasu suna cewa sunanta Asma bintu Ka'ab, wasu na kawo sunaye. Ita wannan baiwa Allah ta abu Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mahaifinta ne ya zo da kanshi yake faɗa wa Annabi sallallahu alaihi wasallam, ina da ya, ina son aura ma ita, haka da sauransu. To ko da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya amince aka aure ta kuma aka zo da ita. Wata riwaya ta nuna cewa da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya shiga gunta sai ke ce mata habi nafsaki li, sai ta ce mai innal malikata la tahabu nafsaha lis-suqa. Tana ta fito daga kabilar Kinda ne. Ka san Kabilar Kinda suna da wasu sarautu a jahiliya.
Gaskiya ne. Kwarai da gaske.
To ne ce ta ba wato ta mallaka mashi kanta, sai take ce mai ai sarauniya ba ta mallaka kanta ga gama garin mutane.
Kanta.
Ko ta faɗa haka sai Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya wannan, to da ya matsa kusa da ita sai take ce mai a'udhu billahi mink. Ko da ta faɗa haka sai Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa laqad ufti bi ma'af ilhaqi bi ahlik, wato ki koma ga iyayen kenan.
Ma'ana ya rabu da ita ke ne na saki da ake yi.
Ya rabu da ita. Eh, har ma ya sanya Abu Usaid da ya bata wato wannan abin da Annabi Allah yake cewa fa matti wa wannan ɗin nan, a dan bata wani abin da zai dan daɗaɗa mata rai, haka aka bata kuma aka mai da ita ga iyayenta. Bayan ita kuma akwai wata wanda aka rawaito cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya aure ta, amma ko da aka kawo ta sai ga tana dan wata cuta da ba zai iya zama da ita ba. Saboda haka sai ya umarni ita ma ta koma ga iyayenta. To irin waɗannan duk ba sa shiga cikin wato
Ahlul Baiti.
Ahlul Baiti, saboda Annabi bai riga ya tare da ita ba bale ta wannan. Dan har an ma samu wata, akwai wata riwaya da take bayarwa akan irin matan nan da irin wannan ya faru da su. Akwai wata da sai na Umar ya ji ta yi aure. Da ya ji ta yi aure sai hankalin shi ya tashi, saboda umarnin da Allah ya bayar wa ma kana lakum an tu'zu rasulullah wala an tankihu azwajahu min ba'di abada.
Rasulullahi wala an
To da ya ji haka sai ya sa aka kawo ta, ran shi a ɓaci, sai ke ce mai taya zai ɓata rai don ta yi aure? Aini gaba ɗaya a rayuwata Annabi sallallahu alaihi wasallam lam yadrib alayya hijab, ma'ana ba a sanya min hijabin da aka samu ummahatul mu'minin ba, kuma ba Annabi bai tare da ni ba, kuma ba a kirarin da ummahatu wato ummul mu'minin ba. Da ta faɗi wannan, Sayyidina Umar da sauran sahabbai suka tabbasa haka ne, ma'ana ba ta dai samu wannan falalar ba, sau haka sai ta yi aurenta. A kaga duk wanda ta samu kanta irin wannan ne, kaga ba ta samu shiga cikin wato cikin ahlul baiti ba.
Samu daman shiga cikin iyalin Annabi sallallahu
Eh, ba ta shiga cikin ahlul baiti ba.
Na'am.
Banda wannan akwai wasu mata kuma da wato suka shiga cikin jerin matan da wahabna anfusahunna lin nabi sallallahu alaihi wasallam, In ka koma Suratul Ahzab, za ga Allah yana faɗa annabi irin matan da ya halatta mai.
Na'am.
Yake cewa: ya ayyuhan nabiyyu inna ahlalna laka azwajaka allati ataita ujurahunna wa ma malakat yaminuka mimma afa Allahu alayka wa banati ammika wa banati ammatika wa banati khalika wa banati khalatika allati hajarna ma'aka. Sai Allah ya ce: wa imra'atan mu'minatan in wahabat nafsaha lin nabiyyi in arada nabiyyu an yastankihaha khalisatan laka min dunil mu'minin. Wato da wata mace za ta zo ta mallaka wa annabi kanta, ma'ana ba ta buƙatar sadaki, kawai ta ce: ya annabi sallallahu alaihi wasallam, na baka kaina, ma'ana tana son annabi ya aure ta kenan.
Na'am.
To annabi sallallahu alaihi wasallam Allah ya mai izinin zai iya auren wannan matar. Wannan kuma yana cikin abubuwa na khususiya ce, khususiya ce ta annabi sallallahu alaihi wasallam shi kadai.
Amma wannan shi kaɗai ne ga annabi sallallahu ya keɓanci annabi ne kaɗai.
Sauran al'umma ba su da.
Wato a yanzu wannan zamanin wani ba zai iya cewa ga wata ta ce ta bani kanta, don haka ta zama matar shi ya amshe ta ba.
A ina, ba zai yi ba.
Sai dai annabi shi kaɗai.
In ma ta zo tana da application, ta kawo application cewa Malam Abdulaziz, wato ina da ragaba, wato na gani na yaba, ina son malam, dole sai an kai abin ga iyayenta, an zo ga waliyai, an taru, an ɗaura aure da shaidu haka da sauransu.
Na'am. Da sadaki yadda dai aka san aure a sunna.
Da sadaki da komai ko yadda aka san aure. Amma shi duk matar da ta zo ta ce ta ba da kanta gare shi, in dai ya amince shi kenan.
Ta zama matar shi.
Ta zama matar shi.
Sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam. To tarihi akwai matan da ake cewa sun yi irin wannan ga annabi sallallahu alaihi wasallam. Akwai waɗanda ya inganta, akwai wanda kuma bai inganta ba. Alal misali ana cewa kamar Zainab bintu Khuzaima al-Hilaliya, ita ma tana cikin man wahabna anfusahunna lin nabi sallallahu alaihi wasallam. Wasu na cewa Maimunatu bint al-Harith ma ita ma wahabat nafsa lin nabi ne. To amma wannan bai inganta ba.
Na'am.
Waɗannan ba sa ciki, domin ya tabbata cewa duk mata annabi sallallahu alaihi wasallam babu wadda wahabat nafsa lin nabi.
Na'am.
Kuma duk da cewa Allah ya mai wannan izinin, ya bashi wannan damar, kawai dai halattawa ne.
Dama.
Kamar yanzu ne a ce ma Allah ya halatta ma za ka ci naman kaza, aka ba wajibi ne ka ci naman kaza, amma da za ka cin ya halatta gare ka.
Ƙwarai da gaske.
To annabi sallallahu alaihi wasallam ba matar da ya aure ta ta wannan hanyar, duk da akwai waɗanda suka kawo kansu kuma suka nuna cewa sun ba da kansu ga annabi sallallahu alaihi wasallam. Alal misali akwai Khawla bintu Hakim, bayan rasuwar mijinta Uthman ibn Maz'un, ita ma ta wato wahabat nafsa lin nabi, amma annabi sallallahu alaihi wasallam bai wato aure ta ba, da zaɓi ne aka bashi.
Ƙwarai.
Akwai irin su Ummu Sharik, ita ma zaɓi aka bashi, amma annabi bai wannan ɗinta ba. Akwai wata ma da ya tabbata a hadisi wadda ta zo annabi yana cikin jama'a take ce ma: ya Rasulullah, inni qad wahabtu nafsi lak, mana na ba da kaina gare ka. Annabi sallallahu alaihi wasallam sai bai karɓa ba, ya shiru. To wani sahabi a gefe sai ya lura cewa shirin da annabi ya yi yawa, kaman wato bai amince ba. Sai ce: ya Rasulullah, in dai baka buƙatar ta auren min da ita mana. Sai annabi ya tambaye shi: me kake da shi zaka bata sadaki? Wanda duk mun san yadda abin ya kaya, bai da komai a lokacin.
Ƙwarai.
Annabi ya ce ya nemo koda wato khatam min hadid, ma'ana wato zobe
Khatam min dhahab, min hadid. Zobe na ƙarfe.
na ƙarfe. Bai samu komai ba. Ƙarshe annabi ya aura mai ita don ya karanta da ita wani abin da ya mallaka ko kuma wani abin da ya haddace na Alkur'ani mai girma.
Na'am.
Waɗannan duka matan da suka shiga cikin alwahibat anfusahum nabi sallallahu alaihi wasallam, babu wadda annabi sallallahu alaihi wasallam ya aure ta a cikin su, ba wadda annabi ya aure ta ta wannan ɓangaren. Wannan a taƙaice abin da ya shafi wannan kenan. Haka ana cewa Ummu Kulthum bintu Uqba ibn Abi Mu'ayt, ita ma wahabat nafsa lin nabi.
Na'am.
To ma annabi bai aure ta ba, sai aurawa wato bararren shi, wato Zaid ibn Haritha, wanda a yadda ruwaya ta zo ta nuna cewa wato bata ji daɗi ba, shi ma wato wani ɗan uwanta bai ji daɗi ba.
Na'am.
To amma da suka ga zaɓi ne na annabi sallallahu alaihi wasallam, kuma Allah ya nuna musu idan annabi ya yi zaɓi to na zaɓi fa shi ya fi ma alheri.
Sallallahu alaihi wasallam.
Sai suka sallama, suka miƙa wuya, suka wannan yadda dai ka san sha'anin sahabbai, da yadda abu ko da bai musu daɗi ba, in suka gano kuma wannan shine abin da annabi yake so, to nan da nan ma zuciyarsu za ta suya, sai kuma su so wannan abin kamar yadda annabi ya so shi
Ƙwarai da gaske. Suke sallamawa. Wato wannan bayanai kenan kai mana game da waɗanda annabi sallallahu alaihi wasallam Ya yi sadaka da su, da kuma waɗanda Annabi sallallahu ya taɓa ƙulla aure bai tare da su ba kuma ya rabu da su.
sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu alaihi wasallam
Sannan kuma kai mana bayani akan waɗanda suka bai wa Annabi sallallahu alaihi wasallama kawunan su amma bai aure su ba.
Sallallahu alaihi wasallam.
To malam, muna so kai mana jawabi na ƙarshe da zaka kulle mana wannan babi da muka yi bayani a kai, wato ma'ana na matan Annabi sallallahu da wa'inda Annabi ya taɓa sadaka da su da wa'inda ya kulla aure da su. Mu ji menene abubuwan da ke wajibi a kanmu game da wa'annan mata na Annabi sallallahu alaihi
Sallallahu alaihi wasallam. Abin da yake wato zan rufe da shi kawai dai maimaici ne, an faɗe shi kuma an maimaita, an sake maimaitawa. To amma wato yawan maimaitawa ba zai zama matsala ba. Abin da zan ce shine waɗannan mata mata ne na musamman waɗanda Allah ya zaɓa wa Annabi shi sallallahu alaihi wasallam don su kasance su ne abokan zaman shi duniya da lahira. Waɗannan mata mata ne na musamman waɗanda Allah subhanahu wa ta'ala ya zaɓe su don su kasance su ne za su iso mana da saƙon Annabi sallallahu alaihi wasallam, musamman abubuwan da yake a cikin gida wanda ba kowa ke gani ba.
Babu shakka.
Waɗannan mata mata ne da Allah subhanahu wa ta'ala ya zaɓe su domin su zamo ummahatul mu'minina, to zamo iyaye ga mu'minai. Wannan zaɓi kuma da Allah subhanahu wa ta'ala ya musu ba wai ya musu ba ne haka kawai, sai saboda falala shi da kuma ganin tsarkin zukatansu da kuma kyan imaninsu da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. In ka bi abubuwan da muka ta ambata na tarihi, zaka ga wato akwai zaɓin Allah a ciki. Al misali auren na Hafsa da Annabi sallallahu alaihi wasallam, inda da ga inda babanta wato ya su ya ma Annabi, ko kuma kafin ama Annabi magana yayi wa Sayyidina Abubakar magana, yayi wa Sayyidina Uthman, amma Annabi sallallahu alaihi wasallam yake faɗa mai za ta auri wanda ya fi Sayyidina Uthman.
Babu shakka. Wannan babu shakka.
Wannan duka zaɓi ne na Allah.
Zaɓi ne.
Kamar misali auren na Aisha radiyallahu anha, kaga a kusan a mafarki aka fara nuna Annabi sallallahu alaihi wasallam, inda yake cewa mala'ika ya zo min da ke a wani kyalle, wato da na buɗe sai na ga ke ce, sai aka ce min wannan mata ka ce. Shi da Annabi ke cewa in yakum min indillahi yumdihi.
Wato dai matan Annabi sallallahu alaihi wasallam su kansu zaɓi ne na Allah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Allah subhanahu wa ta'ala shi ne ya zaɓa musu su.
Shi ne zaɓa wa Annabi sallallahu alaihi wasallam su.
Ya zaɓa ma Annabi sallallahu alaihi wasallam su.
Tabbas.
Lallai wannan ina ganin cewa ma ai masu kallon mu da sauraron mu sun san cewa ko bai su san komai game da falala na matan Annabi sallallahu A ce kawai sun kasance a gidan Annabi sallallahu alaihi wasallam, wannan ya ishe su falala.
Sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu alaihi wasallam. Sosai.
Bayan ga Allah subhanahu wa ta'ala yana cewa ya nisa annabiyyi
Lastunna ka ahadin minan nisa, ba daidai kuke da sauran mata ba gaba ɗaya.
Kwarai da gaske. To malam, Allah ya saka da alkhairi akan wannan gudunmawa da ka ba mu da wannan bayanai da kai mana daki-daki game da falala na matan Annabi sallama da tarihin su da kuma adadin su da su wane ne su.
Sallallahu alaihi wasallam.
Bayanai dai filla-filla muka samu da waɗanda suke shiga cikin inuwa na wannan gida mai albarka, wato Ahlul Baiti, da waɗanda ba za su ɗauki hukuncin ba kamar yadda kai bayani, irin waɗanda Annabi sallallahu bai tare da su ba da makamantansu.
Sallallahu alaihi wasallam.
Muna fatan Allah ya saka maka da alkhairi. To jama'a, duka-duka a nan za mu dasa aya a cikin wannan shiri namu, kuma a wannan gaba da muke bayaninta na falalan matan Annabi sallallahu alaihi wasallam da kuma dangantuwansu ga wannan gida mai albarka, wato gidan Annabi sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu alaihi wasallam.
Muna fatan mun ji abin da yake wajibi gare mu na ƙaunarsu da kuma nuna soyayya gare su, da kuma mu ji cewa a cikin zukatanmu kamar yadda Allah ya faɗa cewa wa azwajuhu ummahatuhum, cewa su matan Annabi sallallahu alaihi wasallam iyaye ne ga dukkan muminai.
Sallallahu alaihi wasallam.
Muna fatan wannan shiri za mu dakata a nan, da fatan yana ƙayatar da ku. A madadin babban malamin namu, wato Malam Abdulrahman Rayyan, masani akan tarihin addinin Musulunci, ni kuma da na gabatar da shirin nake ce muku Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
أحب الرسول وآل الرسول محبة مستمسك بالهدى، لهم في فؤادي هوى من هوى أبيهم أليسوا بني أحمدا.
اللهم إنا نشهدك ونشهد حملة عرشك ونشهد ملائكتك ونشهد عبادك الصالحين بأننا نحب الحسن والحسين وسائر أهل بيت رسول الله، فأحبنا يا الله، فأحبنا.